Sauraro, amincin Allah a gare ka. Barkanka da wannan lokaci, sannunmu da sake marabtar juna a cikin sabon shirinmu na littafin Ɗaurin Ɓoye, wanda muke karanto muku shi na marubuciya Huguma. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Anni take bawa Khalifa umarnin ya wuce da Aisha sashensa ko za ta samu ta sake a can ta ci abinci. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sanarwa da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Kallon farko wajen ya burge ta sosai, komai a tsare a tsaftace kamar sashen mace. Ƙamshi yake fiddawa sosai, da alama ƙamshin ya kama wajen. Babban falo wanda ke tsare da kujeru blue black, rugs, curtains, duk falon kalar su kenan. Sai kayan kallo daga gefe ɗaya wanda aka masa bango guda ya sha ado mai ɗaukan hankali. Daga kowane kusurwa na falon manyan hotunan Khalifa ne window size kamar zai yi magana, wanda suka fitar da ainihin halittar da Allah ya yi masa. Kowane hoto akwai murmushi kan fuskarsa. Akwai ɗakuna guda uku, ɗaya bedroom ne, biyun suna rufe, bata san ko meye a cikinsu ba. Sai dai ɗayan study room ne wanda ya maida shi kamar ƙaramin ofis ɗin shi na gida, wanda daga bayan shi aka yi wa wata ƙofa ta glass da zaka iya hango bayan gidan da ke cike da shuke-shuke. Iska mai kyau takan shigo masa, shi yasa yake jin daɗin zaman wajen sosai. Ɗayan kuma ya bar shi ne a ɗakinsa na motsa jiki, wanda shi ma yana da wata ƙofa daban bayan ta cikin falon. Dubanta ya yi, har yanzu fuskar ta na ƙunshe, ya ce mata, "Ga guri ki zauna." Soma takawa ta yi a hankali, wanda a da tana tsaye daga bakin ƙofar falon. Cikin rashin sani santsin doormat ɗin da ke bakin ƙofar ya ɗebe ta. "Subhanallah," ya faɗa da sauri. Allah ya taƙaita ta dafe ƙofar, ƙirjinta na bugawa. Tsayawa ya yi cak, sannan ya sake dubanta. "Ki cire wannan lulluɓin haka, ni wanki ne ba wani abu ba," ya faɗa ran shi ɗaya. "Me da me kike buƙatar a ɗauko miki a can gidan?" Ya tambaye ta yana jin bambara kwai, dan bai saba haɗa ɗaki da kowa ba bare mace. Bayan ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun, "Kayan sawa na suna nan cikin akwati." "Kawai?" Ya sake tambayar ta. Kai ta kaɗa masa, sai ya juya ya fice, daidai sanda mai aikin ta sako kai da kayan abincin. Cak ta tsaya ta dukar da kanta cikin girmamawa ba tare da ta ce komai ba. Hannu ya sa ya karɓi farantin daga hannunta, ta juya ta koma, dama ta san dokar ba a shiga mishi ɓangare. Da sallama ya sake shiga, ta amsa tana duban shi. Sai suka haɗa ido, ta sake jan mayafin nata gaba kaɗan. Taɓe baki ya yi cikin ranshi yana faɗin, "Sai wani faman rufe fuska kamar mara gaskiya. Ko tana tunanin ina kallon ta ne?" Ita ko cikin ranta cewa take, "Me yasa yake min hidima da kanshi?" Ta faɗa haka ne saboda matsayin da ta lura yana da shi. Saman teburin da ke daura da ita ya ɗora farantin, sannan ya juya ya fice. Sashen Anni ya koma, tana zaune yanzu saman kujerar falo. Duban shi tai, sai ina kuma? Zama ya kamata kai Khalifa sosai da ita har ta sake da mu. Na lura tana da baƙunta sosai. Agogon shi ya duba sannan ya ce, "Ba abin da aka taho da shi daga can gidan, Anni. Dole na je na ga me za a ɗauko ɗin kafin a gama gyara nan. Sannan kuma ma ina da baƙo. Na masa alƙawarin za mu haɗu yau. Ina zaton kin san shi, abokin hulɗar Daddy ne tun yana raye. Sai dai kaman yaro yake a wajen shi. So sun saba tun a sannan Abba na ara mashi kuɗaɗe, daga bisani ya maido wa Abba da kuɗinsa idan ya juya aka samu riba. To yana so ne yanzu ya ci gaba da wannan mu'amalar da ni. Ina da ɗan alamun tambaya ne akan kasuwancin nashi. Sannan ina tantama kan yiwuwar harkar tamu da shi, saboda yanayin yadda na lura da rashin iya tattalinsa da kuma rashin ƙwarewarsa wajen juya kuɗi. Gaskiya akwai matsala." Ajiyar zuciya Anni ta sauke. "Tunda har yana hulɗa da mahaifinka a baya, bai kamata ka hana shi ba. Abin da za ka yi shine ka bar shi a matsayin gwaji. Sai ka ga me zai biyo baya ko?" Kai ya gyaɗa. "Haka ne Anni. Sai a ci gaba da yi mana addu'a. Insha Allah. Allah ya yi jagora."
Amin, ya amsa, sannan suka yi sallama ya fice. Ruwan tea kawai ta iya sha cikin kayan da aka kawo ɗin, don ba kasafai ta fiye ciye-ciye ba. Haka nan ita sam yau ba ta jin yunwa. Da haka ta haɗe kayan waje guda, ta jingina da kujerar. Zuciyarta da gangar jikinta na jin gajiya na sauka kaɗan-kaɗan daga jikinta. Idanunta na gilmawa cikin falon, tana yaba tsarinsa da kyansa. Kwata-kwata bai yi kama da falon namiji ba. Da ɗaya da ɗaya tana kallon komai har idanunta ya sauka kan hoton Khalifa wanda yake opposite ɗinta. Yana sanye da kufta ruwan hanta da hula dara da rufaffen takalmi. Ya yi murmushi sosai yana kallon kyamarar. Ya ɗaga hannun daman shi sama kamar yana yi wa wani bye-bye. Sosai take kallon hoton tana ƙarewa Khalifan kallo. Karo na farko da ta taɓa tsayawa ta kalle shi tun daga kan shi zuwa ƙafa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ta furta a ranta. Sai yanzu ta yadda da zancen Aliya da take gaya mata Khalifa mai kyau ne. Irin kyan da ba kasafai ake samun maza da shi ba. Banda yau da za ta iya rantsewa shaci faɗin Aliya ne, tunda bata taɓa tsayawa ta kalle shi haka ba. A karan kanta ta ji tana jaddadawa kanta ta yi iyakar iyawarta wajen tsayawa a matsayin ƙanwarsa. Tabbas ko ba daɗe ko ba jima matar Khalifa na tafe. Daga wannan tunanin ta ya gangaro kan mahaifiyarta. Tunanin da rana ba ta fitowa ta faɗi ba tare da ta yi shi ba sau babu adadi. A hankali take nazarin labarin da Gwaggo Asabe ta bata. Tana tuna duk wata kalma ɗaya ta cikin labarin, bata bari ta subuce mata ba. Umminta ta yi nisa, nisan da ba a jin kira. Abin ya ratsa ta, shekarun da aka ɗauka ba wasa ba ne. Wa za ta kama? Wa zai taimake ta? Wa zai taimaka mata ta dawo da umminta hayyacinta? Aƙalla a yanzu ta samu sauƙin wasu abubuwan ta wasu fannin. Tunda har gashi dangin ummin da dangin mahaifinta suka iya tarayya waje guda lokacin bikinta. Abin da iya zamanta bata taɓa gani ba. Kusan yanzu babbar matsalar ta shine yadda za ta farkar da ummin nata. Yadda za ta samu soyayyar uwa kamar kowane ɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Ta shiga maimaitawa sau babu adadi kan Allah ya kawo mata ɗauki. A haka bacci ya zo ya yi awon gaba da ita. Bata tashi farkawa ba sai daidai lokacin sallar azahar. Duka sai take jin wani iri babu daɗi jikinta, saboda bata saba zaman daɓe ba haka a gida. Toilet ta laluba a nan falon, ta ɗaura alwala ta tada sallah. Daga can wajen Annu kuwa duka hankalinta na wajen Aisha har sanda aka kammala abincin rana. Da kanta ta sa aka shirya komai, ta ce wa mai aikinta ta ɗauka ta kai mata. Karɓa Amal ta yi ta wuce da shi don tana son sake tabbatarwa da kanta haka Aishan take. Tana shirin fita daga kicin ɗin Haidar ya shigo. Baya ta ɗan ja kaɗan ya samu ya shigo ɗin saboda ta san halin shi sarai. Hakanan ya ƙi jininsu, ba ta san dalili ba. Sai dai dalilin kusan ya yi shige da na Khalifa ne. A sanda dukkan abin da ke faruwa ya faru, Haidar na da ɗan sauran wayo. Yana tuna wasu abubuwa daga ciki, yana da zuciya sosai, shi yasa shi ma ya kasa mantawa. Dalili kenan ma da suka ƙi zaman gida gaba ɗaya da aka tashi hidimar bikin. Suka koma gidan wani abokinsu shi da Mus'ab da ke bayan layinsu. A ladabce kamar yadda suka saba ya gaida Anni. Ina Mus'ab ne? Ai an gama bikin, sai ku dawo gida haka nan ko? Yau insha Allahu mun yi missing ɗinki, Anni. Murmushi kawai ta yi tana duban shi sanda yake duba abin da aka dafa. Don shi ba daga nan ba wajen son abinci musamman mai daɗi. Kusan halayensa suna mata kamanceceniya da na Khalifa. Sanda ta shiga tana zaune saman abin sallah da ta samu kan hannun kujera. Da murmushi kan fuskar Aisha ta amsa mata sallamar. Amal ɗin ta ƙaraso ciki, idon tana kan Aisha, wanda ranta ya ci gaba da suya irin na kishi gami da fargaba. Lallai a ɗazuma bata kalle ta sosai ba. Ƙila saboda kada wani ya gano kallon ƙurillar da take mata. Ya baki ci komai ba? Amal ɗin ta faɗa tana bubbuɗe abincin. Murmushi ta sake yi. Na ci mana.
Bata sake cewa komai ba don bata jin za ta iya sake cewa ɗin. Ta aje mata wancan kwandon, ta ɗauki ɗayan ta fice. Sai Aishan ta bi ta da kallo saboda ta fuskanci kamar ta ɗan sauya. Gabanta ya faɗi, ta ji babu daɗi a ranta. Wataƙila ta ji rashin daɗi ne saboda bata ci wani abu ba ɗazun. Ita kuma ta ci iyakar cikinta kenan. Ba za ta so ta soma ɓata musu ba daga kwana ɗaya tak cikin gidan. Saboda haka ta sauko ta zuba abincin cikin plate. Ita kanta ta san ba za ta iya cinyewa ba, amma haka ta dinga cusawa har sai da ta ji tana son yi wa kanta illa sannan ta rufe. Ba daɗi haka cikinta ya yi mata. Hakan ya sa ta tashi ta soma ɗan kaɗe-kaɗe a falon da goge-goge ko zai zazzage. Abinka da wadda ta saba, sai kawai ta zarce da shara. Ta gyara falon sosai duk da ba a hargitse yake ba, amma komai na son gyara. Take ya sake kyau da ƙyalli. Sanda ta gama uku ta gota, sai ta sake alwala ta kuma zama tana jiran sallar la'asar. Ita irin wannan zaman sam bata saba da shi ba. Shi yasa take jin ta kamar cikin kurkuku.
Ana gama sallar la'asar mai aikin Anni ta yi knocking ƙofar. Bata tambayi waye ba don ta san koma waye ɗan cikin gidan ne. Anti, Anni ta ce in duba mata lafiyarki. Murmushi ta yi tana jin daɗi har cikin ranta, ganin ta sake samun daɗin masoya a faɗin duniya. Lafiya lau, ko za ki min jagora na koma ciki? Ba damuwa. Ita ma ta amsa, sauƙin kan Aisha na burge ta. Takalmanta kawai ta zura ta mai da ƙofar ta rufe kamar yadda ta same ta. Ta bi bayan mai aikin suka jera. Anti, meye sunanki ne na gaskiya? Aisha sunana, zan fi jin daɗi idan kika kira ni da shi. Bata ko gama ba sannan ta ce, wane mutum, uwar masu gida ce fa, ni na soma sunan Anni kenan ai. Murmushi Aisha ta yi har cikin ranta ta ji daɗi. Haka suka ji gaba da takawa, Raliya na sauko wa Aishan hira jifa-jifa. A falo suka tadda Annan da fara'a take kallon Aisha. Raliya, kar ki ce min taso ta kika yi. A'a wallahi Hajiya, ita ta ce min za ta taho. Auho, shikenan to, tafi ki ƙarasa aikinki. Wucewa kicin ta yi yayin da Aisha ta zauna ƙasan kafet kusa da Annan. Annin ta lura kamar ɗabi'ar ta kenan. Ba ta yi mamaki ba duba da yanayin halayyarta da rayuwar da ta taso. Za ta so ta saki jikinta da ita, ta dinga jinta kamar mahaifiyarta. Aishatu, ya za ki zauna a ƙasa? Na gaya miki nan fa kamar gidanku ne. Murmushi ta yi kanta a ƙasa ta girgiza shi. Nan ma ya yi, na gode. Kin ƙi sakin jikinki da ni har yanzu ‘yata. Ba na son ki dinga kunyata. So nake ki saki jikinki kamar Khalifa kike a wajena. Na gode, ta furta a hankali tana mamakin sauƙin kai da son jama'a irin na Anni. Duk da dukiyar da suke da ita, amma sam ba ta ganinta. A hankali Anni ke jan Aisha da hira duk don ta saki jikinta. Sai dai maganar ta ba ta wuce eh ko a'a. A haka Amal ta cin masu. Zaman nasu sai ya ɗan taɓa ranta. Dada ne ita Annin za ta nema. Amma gashi tun ba.